صلى الله عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa da yaddansa da nufinsa ya ba mu dama muke haɗuwa a ta wannan kafa ta Afirka TV 3 inda muke karanta wannan littafi mai albarka, aljami al-musnad al-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahih Bukhari na Amirul Mu'minina fil hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 26 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, wanda in ba a manta ba muna nan a cikin kitabu Bad'il Wahyi ko abuwabu Bad'il Wahyi. Za mu tashi a hadisi na uku a jerin hadisan wannan kitabu Bad'il Wahyi, wanda Imam al-Bukhari ya masa babi amma babu tarjama, wanda yake gwada cewa fasali ne ga babin da ya gabata a gaba, wato hukunce-hukuncen wanda hadisin ke ɗauke da shi da yake tattaunawa yana da alaƙa da babun kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisi yana cewa na Aisha ta ummul mu'minina radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Aisha ummul mu'minina, Allah ya ƙara masa yadda da ita da mutanen gidanta gaba ɗaya, take cewa wato a nan kasancewa ana wa matayen manzon Allah laƙabi da cewa ko kuma kunya da ummul mu'minin, wannan Allah ne ta'ala ya raɗa musu shi, ba annaban Allah ba ne ko ba su ba ne ko wani sahabi ko wani ijtihadi, wanda kuma duk zai soke su ya soki mahaifiyarsa, wanda Allah ne ya ambace su da wannan, da Allah yake faɗa cikin suratul Ahzab, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To annaban Allah shi ya fi cancanta a kare shi, a so shi, a girmama shi sama da kowa cikin muminai akan kawunansu. Cewa azwajuhu matayensa kuma ummahatuhum iyaye ne ga muminai. Saboda haka ba wanda yake girmama matayen manzon Allah a matsayin uwa sai muminai. Kenan duk wanda suke sukan matan manzon Allah wanda ya tabbata matayensa guda tara, wanda su ne ummahat da ake faɗa matan da ya aura, waɗannan su suke da wannan wato martaba. Amma wannan martaba ta kasancewansu iyaye ga muminai abin da ya shafi aurensu ne, ba a auren matayen manzon Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab yake bayani game da hakkin matayen manzon Allah da yake cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab wa ma kana tu'dhu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ya faɗi cewa la shakka akwai bambanci tsakanin mahaifiyar mutum da matayen manzon Allah a wajen mu'amala, ta cewa za ka mu'amalance su a mu'amalan muharramiya, ai wato ba muharramiya ba kai, Amma wajen auratayya za ka masu mu'amala mu'amalan muharramiyarka, wato abin da ya shafi uwa ba a aurensu. Amma wajen mu'amalansu na shiga gurinsu ko magana da su ko wata harka da su, to wannan kaman wata mace ce bare wadda ba muharramiya ba. Saboda Allah ta'ala ya faɗi wannan duka a cikin Suratul Ahzab, ya yi wannan bayani, ya fito da yadda za a fahimci me ake nufi da cewa mataye manzon Allah ummahatul mu'minina ne, inda yake ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ku mataye manzon Allah ba daidai kuke da sauran mata ba. Sai ce inittaqaitunna, idan kuka ji tsoron Allah, fala takhda'na bil qawl, kada ku karye murya ta inda mai sha'awa, mai cutar sha'awa a zuciyarsa zai tayar masa da sha'awa lokacin da yake jin sautinku ko kuma maganarku. Saboda haka anan yake bayanin yadda ya kamata in za su yi magana wa muminai. Kaga da a ce kawai su uwayen muminai ne, kaga uwarka koya ta yi maka magana da wahala ka ji wani motsin sha'awa. To sai ya daɗa fito da abin a can, ya ayyuhal ladina la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Da wannan bayan sai wa idha sa'altumuhunna mata'an, sai idan za ku tambaye su wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su tsakaninku da su akwai shamaki. Ba kamar yadda za ka je wa mahaifiyarka kai tsaye ka tambaye ta abu ba, wanda ba dole sai ta yi hijabi ta lulluɓe jikinta ba. A'a, a ce dole sai da shamaki tsakaninka da mahaifiyarka kafin ka mata magana ko ka tambaye ta wani abu. Kaga a nan akwai bambanci tsakanin uwa da ta haifi mutum da wannan uwa a musulunci da imani, matayen manzon Allah. Sai yayi bayanin wa ma kana lakum an tu'dhu rasulallahi, bai dacewa gare ku ku cutar da manzon Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan, kuma bai dacewa ku auri matansa bayansa har abada. Kenan anan sun zama uwaye wajen girmamawa da kuma wajen auratayya, kamar yadda Allah ce hurrimat alaikum ummahatukum, Allah ya haramta maku mahaifanku mata ku aure su. To haka matan manzon Allah daidai suke wannan hurumi na iyayen kuma iyaye mata wadda suka haife ku, to haka matan manzon Allah suke. Shi yasa ake masu wannan laƙabi, saboda ka duk wanda ka ji yana zagi ko cin mutunci to yana ba mumini bane shi. Wanda yake zagin Aisha ko Hafsa ko dai wata cikin matan manzon Allah, to wannan ya gwada ba mumini bane. Saboda mu dai Allah ya faɗa mana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Daga ba wanda yake ɗaukan matayen manzon Allah a matsayin iyaye sai muminai. Kenan mafhumul mukhalafa ɗin wanda ba mumini ba shine wanda yake kallon su ba a matsayin mahaifa ba. Wannan shine wannan Allah ya raɗa masu cewa ummul mu'minin, wato mahaifiyan mu'minai, radiyallahu anha qalat, Allah ya ƙara mata yadda ta ce awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihah. Ce mafarin abin da aka fara wa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine mafarki na gaskiya, wanda as-salih ya zo. Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a kitabu tafsir a riwayan Ma'mar bin Rashid da Yunus bin Yazid al-Aili daga Zuhri cewa ar-ru'ya as-sadiqa, wato mafarki na gaskiya. Da wannan ke gwada mana kenan akwai mafarki wanda yake na ƙarya.
Da ya zo zai zo mana a kitabu ar-ru'ya, wato littafi na abin da ya shafi mafarki, wanda za mu ga cewa mafarki ya kasu kashi uku. Akwai ar-ru'ya, akwai al-hulum, akwai hadithun nafs. Ar-ru'ya shine mafarki na gaskiya da mutum yake gani ko a gane masa. Da ya tabbata a Bukhari da Muslim hadisin Abi Qatada, ya zo a riwayar Bukhari hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda akwai ɓangare na lafazin ya zo a Muslim, wanda yake cewa a hadisin Abi Sa'id, in zamani ya kusa karewa ko duniya ta kusa karewa, zai kasance mafarkin mumini mafi yawa zai zama gaskiya, zai yi wahala ya zama mafarkinsa kuskure ne, ya zama ba haka ba. Saboda haka muka ce akwai mafarki wadda yake ru'ya, kai mafarki ka ga abu na farin ciki, wanda annabin Allah hadisin Abi Qatada, hadisin Abi Sa'id cewa in ka gani ka gode wa Allah, sa'an nan kar ka gaya wa kowa sai wanda ka yadda da shi. Amma in ka ga abin da baka so a mafarki, wanda shine alhulum, wanda yake daga shaiɗan, da hadisin Abi Qatada ya zo cewa Yahya bin Abi Kathir ya karɓo daga wato Abu Salama. Abu Salama yake cewa na kasance nakan yi mafarki wanda mafarkin yakan sa ni rashin lafiya saboda muninsa. Sai na faɗa wa Abu Qatada Al-Harith bin Rabi'i cewa ga irin abin da ke samu na, yace ni ma da haka yana samu na, nakan yi mafarki mummuna har ya sani rashin lafiya. Sai na gaya wa annabin Allah, sai ke ce wani ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Mafarki na gaskiya daga Allah ne, amma mafarki wanda ke firgita mutum yake ganin wani abu mummuna daga shaiɗan ne. Saboda haka idan mutum ya ga abin da yake so, ya zo shi ma hadisin Abi Sa'id cewa ya ga mafarkin abin da yake so na bushara, to ya faɗa wanda yake so. Amma in ya ga wani abun da yake mummuna, a wannan hadisin Abi Qatada ya ce to mutum ya a lokacin da ya firgita ya tashi ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani, sa'an nan ya yi tofi sau uku a gefen hagunsa, a riwayar Imamu Muslim, sa'an nan ya canza yanayin kwanciyan da lokacin da ya mafarki yadda ya kwanta, in ya tashi ya sake ya canza yanayin kwanciyansa, sa'an nan kar ya gaya wa kowa. Kuma idan mutum ya ga abu mummuna, kar ya nemi a fassara masa mafarkin, saboda hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Razin, da yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mafarki mummuna a rataye yake, wato baya samun mutum har sai in ya nemi a fassara masa. In aka fassara masa shi to yakan auku. Shi sa aka ce idan ka gani kar ka faɗa wa kowa, ka nemi tsarin Allah, ka yi shiru. Da ya tabbata a Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce na yi mafarki na ga an yanke kaina yana gudu ina bin sa. Annabin Allah ya murmushi ya ce masa to ka ji, kar ka sake in ka ga irin wannan mafarki kar ka gaya wa kowa, ka kama bakinka kai shiru. Wanda kenan akwai wanda Allah yake musu baiwa da fassarar mafarki, akwai kuma wanda suke kallafa wa kansu suke, akwai kuma mafarkin da already an fassara su, in mutum ya ga irinsu za a iya ce masa to ga fassararsa, saboda gashi ya zo Annabin Allah ya fassara idan mutum ya ga kaza ga abin da ake nufi da mafarkin. Amma wani akwai wanda Allah yake musu baiwa, in kai mafarki ma ko wanda bai zo ya dace da abin da aka fassara ba zai iya ce maka ga abin da ake nufi. To amma wannan idan mummunan mafarki mutum ya yi, kar ya nemi a fassara masa. Saboda haka farkon abin da ya fara zuwa wa annabin Allah na wahayi shine ar-ru'ya as-saliha. Da wannan kuma haka annabawan Allah suke, wanda akwai athar na Alqama bin Qais, ɗaya da cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Mas'ud, ya ce annabawa duka an fara masu wahayi ne da mafarki, wanda ya dace da abin da ya zo cewa inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Saboda haka kamar yadda Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam mafarkin da ya yi na ganin yana yanka ɗansa Ismail. Falamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Saboda haka yayi wannan mafarki cewa ya ga yana yanka ɗansa Ismail, ya gaya masa cewa ga abin da Allah ya nuna mani, ya ce ka aiwatar da abin da Allah ya gwada maka, ni kuma za ka tarar da ni ina mai haƙuri akan wannan abin da Allah ya umarce ka yi saboda gaskiya ne. Haka Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki kuma gaskiya ne. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Naga taurari guda 11 da wata da rana sun faɗi suna mani sujada. Sai ce wannan abin da ka gani gaskiya ne, kar ka yadda ka labartawa. Kenan hatta idan mafarkinka na daidai ne, to kar ka faɗa wa sai wanda kake so. Shine anan ya ce masa kar ka faɗa wa ‘yan uwanka, saboda sun san fassaran abin da ka gani sai su ƙulla maka makirci. Wanda a can a ƙarshen suran Allah ya yi bayanin cewa Annabi Yusuf ya gaya wa ya abaci cewa abin da ya gani wa rafa abuwai ala wa kharru lahu sujjada qala ya abati, abin nan yake masa bayanin cewa wannan mafarkin da na gani Allah ya tabbata ta ya zama gaskiya. Saboda haka mafarki ga annabawa gaskiya ne. Shi sa Aisha anan take cewa abin nan cewa awwal ma budiya bi Rasulullah sallallahu min alwahyi ar-ru'ya as-salihah, kamar yadda muka faɗa a riwayan tafsir na Ma'mar bin Rashid da kuma abin nan Yunus bin Yazid al-Aili ya zo cewa ar-ru'ya as-salihah fi naumi. Wannan karfafawa ne cewa dama mafarki a cikin bacci ake ganin sa. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. Ya kasance baya yin wani mafarki face mafarkin ya zo kaman tsagon fitowan alfijir. Yadda alfijir take fitowa, wato gaskiya ne a fili abin yake, to haka in yayi mafarki haka abin zai faru. Abin da ya gani idan gari ya waye yakan gan shi waƙi'an yadda ya mafarkinsa. Thumma hubbiba ilaihi al-khala. Yana cikin wannan hali sai Allah ya soyar masa da kaɗaituwa da keɓuwa a guri. Wato mutum ya keɓe kansa, ya ware kansa shi kaɗai, ba wai don kome ba, sai dai zan ya samu wata dama don Ya yi tintini akan ya yi wa kansa hisabi, ya dubi alaƙarsa da Ubangijinsa, ya gyara alaƙarsa, ya yi wa kansa hisabi. Wannan abu ne mai kyau. Har yanzu mutum kaga itikafi da ake yi, asalin itikafi shine mutum ya sallami dukkan wani abu na duniya, hatta iyalansa, gidansa, ya tare ya koma masallaci, ya ware daga shi sai shi, ba abin da yake yi sai bautan Allah da wato tuntuni akan abin da ya yi, imma na sabon Allah, yana mai tuba, yana mai bakin ciki a kai, wanda wannan yana ɗaya da cikin martaba da ɗan adam yake samu, musulmi ko mumini, ya sinci kansa a lokacin da ya kaɗaitu, ya tuna wani abu na saɓon Allah da ya yi, ya fashe da kuka. Wannan Allah yakan ɗaukaka darajar mutum ta inda zai sanya shi a inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwan al'arshin Ubangiji, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira na sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Nau'in mutum bakwai da Allah zai sanya su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Daga ciki wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu. Daga cikinsu akwai mutumin da ya tuna da Allah shi kaɗai, sai idanuwansa suka ciko da hawaye suna zubarwa, wannan saboda tsoron Allah, ba tare da yana cakuɗi da mutane ba, a wani yanayi shi ya kaɗaitu shi kaɗai. Da zai zo mana nan gaba lokacin da fitintinu za su yi yawa. Hadisin Abi Sa'id da annabin Allah yake cewa a mafi alkhairin dukiyan mutum shine raguna wanda mutum zai fita da su ya kauce wa mutane, ya je can kan duwatsu inda ciyawa yake yana kiwo, yana gudewa fitinan cakuduwa da mutane saboda lalacewa da sabon Allah da ya yawaita a cikin mutane. Shine i'tizal. So daga annabin Allah kafin ya zama annabi, bayan irin wannan mafarkin da yake yi su zama gaskiya, sai ya yanke shawaran ya dinga keɓewa a wani guri shi kaɗai, ya bar iyalansa, ya koma shi kaɗai ya samu ya zauna. Da wannan, kamar yadda na faɗa, abu ne da ya kamata a ce mutum yakan iya ɗabbaka shi daga lokaci zuwa lokaci. Daga cikin akwai itikafi da annaban Allah tare da jagoranci da shugabanci da duk abin da yake yakan ware cikin Ramadana ya yi itikafi, ya rabu da iyalansa, ya bar gidansa, ya tare a masallaci yana irin wannan, kuma don al'umma su yi koyi da shi a cikin wannan. Saboda haka sai aka soyar masa da cewa wato ya dinga kaɗaituwa. Fakana yakhlu bi ghari Hira'in, sai ya kasance yakan kaɗaitu a cikin kogon Hira. Can yake tafiya ya shiga wannan kogo ya zauna a cikinsa. Fayatahannathu fihi, yana tahannuthi. Me tahannuthi? Shine ya fassara shi wa huwa ta'abbud. Wannan huwa ta'abbud ba annabin Allah ne ya faɗa ba, kuma ba Aisha ba. Wannan shine abin da ake ce mudraj, an shigar da shi ne a cikin hadisin. Wato asalin mudraj shigar da wani abu a cikin wani abu ba tare da tantancewa ko ware shi ta inda za a gane baya cikin wannan abin ba. Wato ka shigar da zance cikin zance ba tare da tantance wannan zancen ba na wane ba ne, inda za a ɗauka duk zancen na mutum ɗaya ne. To wannan shine idraji, wanda akan yi, yakan faru a farkon zance ko a tsakiyar zance ko a ƙarshen zance. Wanda daga ciki inda yake zuwa farkon zance, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, ya ce asbighul wudu fawailul lil aqabi minan nar. Wanda asbighul wudu wannan Abu Huraira ne ya faɗa, wato ku inganta alwala.
Ku kyautata alwala. Fawailul lil aqabi minan nar. Wannan jumla ita ce annabin Allah ya faɗa, wanda ta tabbata hadisin Abdullah ibn Amr a Bukhari da Muslim, ya zo hadisin Aisha a Muslim, ce wailul lil aqabi minan nar. Wannan shine marfu'i. To amma yadda ya zo a hadisin Abi Hurairah, asbighul wudu'a fawailul lil aqabi minan nar, idan ka duba zaka ɗauka duk zancen annabin Allah ne. To amma ya zo ya bambanta ta inda ya zo cewa Abu Hurairah ce asbighul wudu fa inni sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqulu wailul lil aqabi minan nar, wanda ya fayyace ya raba tsakanin waɗannan ɗin guda biyu, wanda wannan idraji ne a farkon matani. Insha Allah ta'ala za mu ɗora bayani, lura da cewa lokaci ya yi. A darasi na gaba za mu ɗora bayani daga wannan gaba da muke a kai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبي محذورة رضي الله عنه أن.